Wata sabuwa bayan dai mutuwan Dr. Idris wanda aka gabatar da jana'izarsa a jiya Juma'a. Mutane da dama dai suna ta tofa albarkacin bakin su game da wannan rasuwa. Daga cikin abubuwan da muka samu sababbi wanda yake da alaka da wannan rasuwa, akwai tuhume-tuhume da zarge-zargen cewa ko gwamnatin Bauchi ta yi wa Sheikh Idris wani irin illa ne wanda ya sababa masa rashin lafiya. Wasu daga cikin ɗaliban Dr. Idris ɗin sun fara nuna zarge-zarge gangane da haka, yayin da suka bayyana cewa tun daga lokacin da ƙora ya sa aka kama Dr. Idris Bauchi kan kadiyar iyaka na abu wa iyaka nasta'in wanda ta jawo cece-kuce a faɗin ƙasar nan. To tun bayan da ya sako shi bai ƙara samun cikakken lafiya ba, wanda suke da tsammanin cewa ko dai an mashi wani abu ne wanda shi daktan kuma bai faɗa ba, ko kuma an masa ba tare da ya sani ba. Wannan da yana ɗaya daga cikin tuhume-tuhumen da mutane suke yi, domin kuwa ya bayyana cewa akan iya yi ma mutum guba ba tare da ya sani ba, ko ta hanyar abin da yake ci ko ta hanyar iskar da yake shaƙa. Domin makirci kala-kala makiya na iya yin amfani da shi domin ganin bayan mutum, domin ana iya wa mutum poison ya kai watanni ma bai mutu ba, daga baya kuma ya zo ya mutu, ta yadda baka da hujjar da zaka tuhumi wanda yake da alaka da hakan. Ko shakka babu wannan tuhume-tuhume fa akwai abin dubawa cikin su, bisa ga yadda Dr. Idris din cikakken mai lafiya ne, amma tun bayan da aka kama shi aka sake shi, tun daga nan fa ya fara shan lafiya, wanda ya fara bi gurare da dama yana neman magani. Tun daga nan kuma dai har abin ya kai matakin da ya tsananta, daga nan ƙarshe dai rai halinsa. Shin ya kuke ganin wannan tuhume-tuhume da ake da su akan Kauran Bauchi, wanda shine yasa aka kama Dr. Idris ɗin aka kulle shi tsawon lokaci? Wanda za mu bayyana muku wasu tuhume-tuhumen da wasu suka yi daga cikin ɗaliban nasa, wanda suka bayyana wasu hujjoji da dalilai wanda yake tabbatar da zargin nasu. Amma dai ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so ku ji wannan jawabin tun daga kan mai jawabi na farko har zuwa na biyu, domin ku yi alƙalanci da kanku, domin fa za mu iya cewa biri ya yi kama da mutum. Domin maganar nasu ya nuna tun da aka sako shi bai samu lafiya ba, tun daga nan dai ya fara nuna alamu. Muna fata dai Allah ya sa ya zama kafara gare shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, da fatan kuna cikin koshin lafiya. Sun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A Najeriya kenan. Najeriya gidan kashe aho kenan. An kashe Sheikh Malam Jafar a Najeriya, aka halbe shi da bindiga yana ba da sallah asuba. Sannan an kashe Malam Awal Adam Albani bayan ya ba da darasi, yana karantarwa, ya ba da darasinsa na Sahih Bukhari, ya dawo aka tare shi, shi ma aka bindige shi. Malaman suna kenan. Sai kuma Sheikh Dr. Idris, kashe shi aka yi koko na Bahaushe mutuwa Allah ce, Allahu alam, komi shi na iya faruwa. Domin ‘yan uwa, an wuce lokacin da za a zauwa a halbi ko a bige a mutu. Yanzu duniya ta ci gaba, akwai hanyoyi na kisa, ba sai halbi ba, ba sai halbi ba. An sha ikirarin za a kashe Dr. Idris. Dr. Idris Dutsen can an sha ikirarin za a kashe shi, amma ba ta faɗin wace hanya za a bi a kashe shi ba. To akwai hanyoyi da dama na kisa ai, akwai hanyoyi da dama na kisa, kuma akwai dama ta tuhuma. Tunda Sheikh Idris Abdulaziz ya fito daga gidan yari, daga gidan kaso da aka kama shi, lokaci takaitacce ne yayi da lafiya. Yana cikin famar jiya, wanga sati ayi huɗu ba, wanga sati ba ayi huɗu ba. Muna bibiyar karantuttukansa. Yana fama da rashin lafiya, ya koma da takunkumiwar ƙasar lokacin coronavirus. To komi na iya faruwa ya ku al'umma. Ba a yankewa a ce kaza an kai, amma a hali yanzu an kai da in an ka kama ka ɗakin da za a sanya ka na kaso, ana iya wannan ɗakin a yi fazonin shi, a sa mai wata guba wadda za ka shaƙa, ko kuma a sa ma shimfiɗar da za ka kwantawa a sanya mata guba wadda in ka kwanta ka shaƙa, ko zana, ko cikin dushi makewayi wani abu da za ka taɓawa a sa mai guba, ko wani ƙyalle, komi ana iya yi wanda in an ka sama wannan guba za ta tasiri gare ka kaɗan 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 kaɗan. Za ta ɗauki tsawon wata 6, wata har shekara guda, wata wata 3, gwargwadon yadda ake so, kamin aikin ta ya ƙare.
To Dr. Idris ya sha fama da rashin lahiya bayan fitowar shi daga gidan yari. Drogen shi an ka yi, guba aka samai akan barazanar da aka mai kisa, Allahu alam, Allah ya sani. Amma duk yadda aka yi za a haɗu gaban Allah. In ma mutuwar ta lokaci ya zo ya yi, tunda Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut, wannan kuma babu shakka haka zai kasancewa. Mutum dai ba zai mutu ba sai lokaci ya yi. Sababi dalilin mutuwar na shine iri-iri. To komi na iya faruwa, komi na iya faruwa. Mutuwar Dr. Idris Abdulaziz tana iya yiwuwa mutuwa ce wanda Allah tabaraka ta'ala ya riga ya kaddara mai, babu wani dalili, haka lokaci ya riga ya zaka. Ba mamaki kuma akwai dalilan wanda a ɓoye babu wanda ya sani sai Allah, sai waɗanda sun kai aikin. Sai waɗanda sun kai aikin, dan shi na faruwa, yana yiwuwa haka a yi dirogen mutum daga gidan kaso, a sa mai guba, shi hito ta ta bashi wahala, a yi ta jiya, sai lokacin ta yayi, in an kai daidai da kaddara kuma shi kenan. A zaka ana ganin mutum ya mutu haka, ya mutu haka, alhali a'a, ba mamaki irin wannan mutuwar da Shak Jafar Mahmud ya yi da Shak Awwal Adam Albani ya yi, ba mamaki irin ta Shak Idris Abdulaziz ya yi shi ma, ba mamaki haka ne, kuma Allah ma ya haka ne. Allah tabaraka ta'ala shi gafarta mu wannan bawan Allah. Kuma Najeriya ta yi asara, kuma ku 'yan Najeriya sai kun san kun yi asara, wallahi sai kun san kun yi asara. Kun yi asarar malami wanda zai faɗa mu kowa gaskiya ba tare da ya dibi abin da zaka bashi ba ko abin da zai rasawa. Allah tabaraka ta'ala shi gafarta ma Dr. Idris, Allah shi yafi masa, Allah sa aljanna firdaus ya ce makomarsa. Sannan ku ‘yan bid'a kuma ƙalubalenku, kada ku yi murna cewa malam ya mutu, wallahi tallahi malam ya bar ƙasa. Akwai ‘ya'ya, akwai almajirai, akwai waɗanda za su faɗi abin da malam ma ba zai iya faɗi ba saboda malam shi na muku kawaici. To akwai waɗanda za su ɓarke ta, akwai waɗanda za su ɓarke ta. Mu ku jira mu radda mun ka hito mun ka fara wa'azin tukun. Mu har yanzu muna lalabe lalabe na ba fara wa'azi mu, har yanzu mu shiga fagen da'awa, wallahi har yanzu mu shiga ba. Muna nan muna shirye-shirye, lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya kaddara in muna dare sai mu hito mu fara, in shekarun a fara ta yi, amma yanzu sai dai a leko a koma. To ɗan bid'a kalubalen ku, kashe malaman sunna da mutuwar malaman sunna bai sa mutuwar sunna. Tunda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya rasu addini bai tsaya ba, to kakkai tsammani akwai wani wanda zai rasuwa addini shi tsaya, ba gaskiya ba ne. Sai abin da ya gaba, bala'in bai kare muku ba yan bid'a, ku shirya yanzu aka fara. Assalamu alaikum warahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A daidai wannan lokaci, kai ka yi haƙuri. A daidai wannan lokaci ina amfani da dama da nake da shi na rayuwa da kuma lafiya da Allah ya azurta ni da shi domin na ainihin ƙara jajanta mana gaba ɗaya wannan babban rashi da muka samu, wanda za mu daɗe muna jimami akan wannan rashi da muka samu. An samu babban giɓi, irin giɓin da cike ta sai an yi da gaske. To lalle ina ƙara jajanta mana, ina kuma yi wa kaina da sauran 'yan uwa ta'aziyya na wannan babban rashi da muka yi na malami kuma uba a gare mu, a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi. Allah ya gafarta wa malam, Allah ya jaddada rahamarsa a gare shi, Allah ya faɗaɗa masa ƙabarinsa, ya yalwata masa ita da rahama, Allah ya sada shi da dukkan nau'i'ika na jin daɗi da yake sada bayinsa na gari da shi. Abu na biyu, ‘yan uwa masu albarka, za ku ga na yi take ma wannan bidiyo da nake a daidai wannan lokaci cewa akwai lauje cikin naɗi. Akwai lauje cikin naɗi. A duk lokacin da aka ce akwai lauje cikin naɗi, To wata karin magana ne na Hausawa wanda Hausawa suke yi domin su nuna wani abu da aka yi shi a dukunkune, wani abu dunkulallen abu wanda ba a fitar da shi fili ma jama'a kowa ya fahimta ba. Shi yasa na ce akwai lauje cikin naɗi. Mintoci kaɗan da suka gabata, gwamnan Bauchi ya ziyarci masallacin Dutsen Tanshi domin gabatar da ta'aziyyarsa na rasuwan Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi rahimahullah. Lalle gwamnan Bauchi ya je ya yi ta'aziyya. Amma me yasa bayan ta'aziyyan gwamnan Bauchi na ke ƙoƙarin isar da wannan saƙo kuma har na rubuta cewa akwai lauje cikin naɗi? Me yasa? Ku bi ni sannu a hankali. Kuma ina fatan waɗanda suke sauraro da Allah, idan har fahimtanmu ya zo ɗaya da ku, da Allah ku taimaka ku yi comment wanda zai tabbatar da wannan fahimtan tawa da naku ɗaya ne. Idan akwai kuskure, nan ma ba laifi ku faɗakar da ni da kuma sauran masu ra'ayi irin nawa. Sanin kanku ne Dr. Idris Abdulaziz ya sha gwagwarmaya. Ya sha gwagwarmaya wanda an ɗauko gwagwarmaya, wasu suka yi ƙaransa a lokacin da ya wasu kalamai na tauhidi, a lokacin da ya wasu kalamai na zunzurutun kare haƙƙin Allah, lokacin da ya yi wasu kalamai waɗanda waɗannan kalaman nasa suke bambanta tsakanin Allah da manzansa, suke nuna ko kusa annabi ba sa'an Allah ba ne, abinda Allah yake yi aikinsa da ta keɓanta zuwa gare shi shi kaɗai, manzansa sallallahu alaihi wasallam tare da dukkan daraja da ƙima da yake da shi, wannan aikin ya fi ƙarfinsa, ba aikinsa ba ne, bai ma kai a nemi wannan irin wannan aikin da Allah yake yin, bai ma kai a neme ta a wajen shi ba shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dakta ya isar da wannan saƙo. Da ya isar da wannan saƙo, ‘yan bida'a, dillalan sharri suka tashi, suka yi ƙara. Da suka yi ƙara, gwamnati ta shiga rigansu. Bayan an shiga rigansu, aka ci mutuncinmu, aka tozarta mu, ba irin wulaƙanci da cin mutunci da cin zarafi da ba a yi wa malaminmu ba. Hasali ma, tun daga ranar da Dr. Idris Abdulaziz aka kama shi, tun daga ranar, duk wanda yake tare da Dr. Idris Abdulaziz ya sani, tun daga ranar da aka kama shi har zuwa ranar da Allah ya karɓi rayuwansa, tun daga ranar da aka kama shi ya fara jinya har zuwa ranar da Allah ya karɓi rayuwansa, tun daga ranar da aka kama shi. Wannan kama shi da aka yi, kowa ya sani, an kama shi ne ba bisa haƙƙi ba, an hukunta shi akan laifin da bai yi ba, balma an gagara tabbatar masa da laifinsa ko guda ɗaya. A lokacin da ake tattaunawa akan wata mas'ala ta addini, so ake yi, buƙata ake yi a tattauna ta, a mayar da ainihin cece kucen zuwa ga Allah, a mayar da cece kucen zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana, a lokacin da ake tattaunawa akan wata al'amari wanda mutane biyu suke ja'in ja akan wani al'amari na addini, to abin da ake so shine a mayar da shi zuwa ga Allah. Ma'ana a duba mai littafin Allah subhanahu wata'ala ya ce a kai, ma'ana Alƙur'ani. A mayar da wannan tattaunawa ko cece kuce zuwa ga manzan Allah, ma'ana a duba a ga mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan wannan al'amari. To amma sai ba a yi haka ba, aka hukunta shi akan laifin da bai yi ba, aka tsare shi ba so ɗaya ba a gidan yari. Bayan an tsare shi na tsawon lokaci, aka zo aka yi ƙoƙarin kawo masa hari a lokacin da aka turo jami'an tsaro masu yawan gaske, wanda a wannan lokacin da jami'an tsaro masu yawan gaske suka zo da niyan kama Dr. Idris Abdulaziz a gidansa da ƙarfi, da niyan kama shi da ƙarfi, a wannan lokacin idan da ɗalibansa sun yi wani yunƙuri, da ta iya yiwa ni ma da nake wannan magana a halin yanzu halada ba na raye, da babu abin da ba zai iya faruwa ba. Duk wanda ya tura maka wannan al'umma, duk wanda ya tura maka wannan rundunan na jami'an tsaro, a shirye yake da ya aikata maka komai, zai iya kashe ka, babu abin da ba zai iya maka ba. Saboda zuwan waɗannan jami'an tsaron ya tabbatar da haka. Duk Wani motsi da aka yi a wannan lokacin babu abin da ba zai iya faruwa ba. An yi wa'innan abubuwa duk sun wuce. Sun wuce ne ba don mun yafe ba. Don idan duk duniya kowa zai yafe akan wannan ƙadiyyan, wallahi ni ba zan taɓa yafewa ba. Sun wuce ne ba don an yafe ba. To an yi su sun wuce. Duk da dai kar ku manta, Dr. Idris Abdulaziz dab zai tafi jinya, ya kamata al'umma ku sani, dab zai tafi jinya. In ce zai tafi jinyan nan bai fi da irin kafin ya tafi da sati 2 ba, kafin ya tafi Saudiya kenan, bai fi kafin ya tafi da sati 2 ba, sanda fa aka fa sake karansa. Sanda fa aka sake karansa, ya kamata ku sani, kar ku zata wai maganan ya wuce ne, sanda aka sake karansa. Sanda aka sake karansa. To duk an yi waɗannan abubuwan sun wuce. Allah ya jarrabe shi da jinya, ya kwanta jinya tsawon lokaci, ya yi jinya. Bayan ya yi wannan jinya, da ƙarshe Allah ya karɓi rayuwansa. Muna fatan Allah ya jaddada rahama a gare shi. Menene lauje cikin naɗin da yake cikin ziyara ko kuma maganganu da aka yi a wajen ta'aziyya? Lauje cikin naɗi da yake cikin wannan al'amari, kafin na yi magana ya kamata al'umma su sani, ni da nake magana ina magana ne ba da yawun kowa ba, ba da yawun majalisi ba, ina magana ne a matsayin ni kaina. Lauje da yake cikin naɗi shine, tun Dr. Idris Abdulaziz yana raye, filin da muke sallan idi shekaru masu yawa ana sallan idi a wajen, babu wanda ya taɓa tsangwaman mu, babu wanda ya taɓa kai mana farmaki, babu wanda ya taɓa mana barazana, babu wanda ya taɓa karɓa. Muna sallan idi tsawon lokaci. Ana sallan idi a wannan lokaci, a wannan fili tsawon lokaci, ba wanda ya taɓa yunƙurin karɓa. Sai wannan gwamnatin, ko sai gwamnatin da ta gabata, gwamnatin da ta gabata wanda bayan ita ne wannan gwamnatin ta zo. Ita ne ta yi yunƙurin karɓa, shi ma da aka yi yunƙurin karɓa sai kuma ba a karɓan ba. Allah bai sa an karɓa ba a wannan lokacin, ita wannan gwamnati da ta zo ta yi revoking, aka fasa karɓa. To, zuwan wannan gwamnati da aka fara samun hatsaniya, wannan fili shikenan sai aka rabar da shi. Har yanzu da nake, yanzu haka da nake wannan maganan, duk wanda ya halarci wajen janazar Dr. Idris Abdulaziz, dai ga an yi gine-gine, dai kuma sabbin foundations da aka tona a cikin wannan filin. Aka karɓa, da aka karɓa, aka rarraba mu waɗanda aka raba. Duk da dai karɓan bai sa mun daina sallah a wajen ba, amma ai a kwana a tashi matukan ana ginawa za a wayi gari babu koda taki ɗaya da za mu je mu yi sallah. Kenan kaga an karɓe ta kenan a ruwan sanyi, tunda an san malaminmu bai koyar da ta'addanci ba, bai koyar da tada husuma ba, ballantana mu ce za mu je mu rusa wani gini da aka yi ko za mu kori waɗanda suke wajen. Ba da awarsa ba ce haka, ba karantarwansa ba ne haka. To don haka sai suka karɓa ta wannan hanyar, ta hanyar raba ma wasu, suka yi ta gine-gine a wajen. To yau da aka je wajen janaza sai aka ɗago maganan wannan fili. Da aka ɗago ta a lokacin, shi mai girma gwamna a lokacin sai yake cewa za a wai filin dama na gwamnati ne kuma na wasu ne, amma dai ko ma su waye masu shi da a duba kuma za a dawo muku da abunku ko za a dawo da fili a taƙaice. Shi yasa na ce akwai lauje cikin naɗi. Saboda a jawabin shi gwamna da ya yi, ya ce tun dama inda an yi magana da ya bayar. Na rantse da Ubangijin da babu wani sarki sai shi, na rantse da Allahn da shi ne mahalicci shi kaɗai, na rantse da Allah wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Wannan fili Dr. Idris Abdulaziz da kansa, da kansa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ya nemi wannan filin, ya nemi a mallaka wannan filin ma al'umman musulmai, ba ma shi don ya gina makaranta ba, ba ma shi kansa don ya gina asibiti ba, ba ma shi kansa don ya gina gida ya zauna da iyalansa ba, ba don ya gina wata cibiya domin amfanin ƙashin kansa ba. Ya nemi wannan filin ne domin al'umman musulmai su ci gaba da amfana da ita irin amfanin da suke yi da ita a cikin shekara so biyu kacal. So biyu kacal ake amfana da wannan filin a shekara, a je a yi sallah na Idul Fitr, a je a yi sallah na Idul Adha, na babban sallah kenan. Abin da dakta ya nema kenan. Ya neme ta a wajen mai girma gwamna.
Ya nema, mu shaida ne. Lokacin da mai girma gwamna ya zo suka keɓe, dakta ya masa wannan magana. Duk da su biyu suka yi magana, amma dakta ya fito ya yi jawabi, ya faɗi abin da ya faɗa masa akan wannan filin. Ya masa magana akai, ya ce za a duba. To amma gwamna ya ce wai inda an yi magana tun a wancan lokacin, wai da an bayar. Shi yasa na ce akwai lauje cikin naɗi. Shi yasa na ce akwai lauje cikin naɗi. Me yasa tun dakta yana raye ba a bayar ba sai yanzu? To yadda lauje cikin naɗin yake shine, duk abin da aka yi na walaƙanci, duk abin da aka yi na tozarci, duk abin da aka yi na cin mutunci sakamakon isar da da'awan Allah, da'awan tauhidi da dakta yi, yanzu ana so a mantar da mu, a mantar da mu ta hanyar ba da fili. Ana so a mantar da mu ne, a wautar da hankalinmu ta hanyar mallaka wannan filin. Ana so a wautar da mu ta hanyar mallaka wannan filin. Kai waye wannan? Ku je ba yanzu ba. Na'am, ana so a wautar da hankalin mutane ta hanyar mallaka wannan filin. To amma ya kamata su waɗanda suka yi wannan abun, ko wanda shi ya ce ya mallakan ya sani, akwai mutane bila adad masu ra'ayi irin nawa waɗanda na rantse da girman Allah, wallahi wani ko me za ka bashi, ko me za ka bashi, in dai akan wannan abun ne, wallahi ba zai taɓa mantawa ba, ko wallahi ba zai taɓa yafewa ba. Wallahi ni ina ciki, kuma ina roƙon duk waɗanda nake tare da su a daidai wannan lokacin, in har kuna tare da ni akan cewa rayuwar malaminmu, zamansa a cikin iyalansa ba zama a kurkuku ba, ya fi muku daɗi, ya fi muku kwanciyar hankali, in dai har kuna tare da ni akan haka, don Allah ku yi comment domin ku tabbatar musu. Ku yi comment domin ku tabbatar musu. Da aka jana'a ta'aziyya, Allah ya saka da alkhairi. Amma wannan fili da aka bayar, wala mu ba zai mantar da mu komai ba. Ba abin da zai mantar da mu. Ba abin da zai mantar da mu. Ba abin da zai mantar da mu. Babu abin da zai mantar da mu. Ai tun yana raye aka buƙaci a bayar, kuma ba wai bisa raɗin kansa ba ko don biyan buƙatan kansa ba, don dai a ci gaba da sallah, a ci gaba da bauta ma Allah. Kuma ya nemi wannan filin ne a wajen musulmi. A wajen musulmi, musulmi ne yake da ikon ba da wannan filin, aka nema a wajen shi, bai bayar ba. Sai da malam ya mutu, sai da ya mutu, sai yanzu a al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Wallahi wannan irin tuban Fir'auna ne. Na rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa, irin tuban da Fir'auna yake nan. A al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai da malam ya mutu, sai da ya mutu, sai da ya mutu, ta a zo a rarrashe mu da fili. Wallahi ni dai ba rarrasu ba, kuma na san al'umma da yawa ba su rarrasu ba. Wallahi ba su rarrasu ba. Yawa, don haka in wasu an saisaita musu zuciyarsu da wannan, wallahi mu ba a saisaita mana zuciyarmu da wannan ba. Don filayen sallah suna da yawa. In an karɓi wannan, akwai guraren sallah da yawa, akwai masallatan Allah da yawa da mu je mu yi sallah. Amma malaminmu ɗaya ne tamkar da dubu. Ɗaya ne tamkar da dubu. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya gafarta wa malam. Allah ya gafarta wa malam. Waɗanda suka bibiye shi da sharri lokacin da yake raye, Allah ya saka masa. Allah ya bi masa haƙƙinsa. Mu almajiransa da aka ɗaga mana hankali, aka tozarta mu, aka kama wasu, wasu ma aka musu barazana ma ta shafi aƙidansu. Allah ya saka musu. Abu na ƙarshe da nake so na yi magana shine wata ƙarya da Afakallah yayi. Jama'a, maganganun da Afakallah yayi ƙarya yayi. Afakallah yayi magana akan rasuwan Dr. Idris Abdulaziz. Duk da mun gan shi a wajen sallan janaza, wallahi mun zata ko dai ɗan yi hankali ya nutsu, ya gane cewa mutuwan nan tana kan kowa. Aƙalla in ka san cewa za ka mutu, bai kamata ka dan dinga yin wasu abubuwa masu kama da dabbanci ba. To amma sai ya zo kawai sai ya koma kan mimbari sai ya sheƙa ƙarya. Ƙaryan da Afakallah yayi, ya ce wai Abin da ya faru har ta kai ga dakta ya mutu shine dakta ya yi rashin lafiya ne sakamakon ya sha wahala a aikin gona. Kuma wai dama aikin gonan wai shi yake yi. To tunda shi yake yin aikin gonan kuma yanzu bayi nan, wai sakamakon rashinsa sai dakta sai je sai ya sha wahala a aikin gona. Kuma dakta dama yana da asma, kuma bayan yana da asman shine yake sayo masa inhaler da masu asma suke amfani da shi. Don haka to rashinsa shi yasa wannan abubuwan duka suka faru. Afa kalla ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Na farko, a cikin ko lalurin Dr. Idris Abdulaziz, jinyansa wanda ita zama masa ajali, kwata-kwata ba ta da alaƙa ta nesa ko ta kusa da asma. Ba ta da alaƙa ta nesa ko ta kusa da asma. Afa kalla yana can gefe, bai san komai akan rashin lafiyan dakta ba, bai taɓa zuwa ya gaishe shi ba, kuma baya tuntuɓan makusantansa domin ya san halin da yake ciki. Haka kawai ka zo ka yanki magana kawai ka isar. To don haka ƙarya yake yi, ba asma ba ne ta kashe dakta. Maganan da ya yi na cewa shi yake kula da gonan dakta, ƙarya yake yi. Ba da dai mu masa butulci ba, mun san a lokacin da kafin ya ware, mun sani yana iya ƙoƙarinsa, yakan je a yi aikin gona da shi. Amma maganan shi yake riƙe da gonan dakta, wannan ƙarya yake yi. In kuma zuwa a yi aikin gona da shi ne, ɗalibai da yawa suna zuwa, ni ma ina cikin waɗanda muke zuwa. Ni ma ina cikin waɗanda muke zuwa. Kuma ko aikin gonan da daktan ya yi bana, na jajje gonan ba so ɗaya ba so biyu ba, wasu ma sun je da yawa. Wasu ma sun je da yawa. Sa'annan maganan wai asma ne ta kashe shi, ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi. Maganan wai yana shi yake so masa inhaler. To kenan yanzu tun da baya nan a majalisin, duk majalisin sai aka rasa wanda zai je ya siyo ma dakta inhaler. Duk majalisin sai aka rasa wanda zai je ya siyo masa inhaler. To don haka jama'a, ƙarya yake. Alhamdulillah, dama ana fahimtansa, ana fahimtansa. Don haka waɗannan kalaman nasa ƙarya ne. Muna addu'a Allah ya jaddada rahamansa ga Dr. Idris Abdulaziz. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa ya huta. Muna kyautata masa zaton insha Allahu ya yi kyakkyawan ƙarshe. Amma wallahi da ni da masu ra'ayi irin nawa muna nan da yawa, muna nan da yawa. Wallahi tallahi ba za a yaudare mu da fili ba. Wallahi ba za a yaudare mu da fili ba. Ba za a yaudare mu da fili ba. Wallahi ba za a yaudare mu da fili ba. Ba da filin idi wallahi ba zai sa mu yafe abin da aka mana ba. Wallahi ba zai sa mu yafe ba. Kuma za mu ci gaba da kai kukanmu wajen Allah kamar yadda muka saba. Kamar yadda muka saba. Wanda yake ganin maganganun da na yi ba su yi daidai ba, Allah ya baka haƙuri. Wanda kuma shi ma akwai irin waɗannan maganganun a zuciyarsa, don na san akwai su, amma suna tsoron su yi magana. Ku sani ni dama yanzu a duniyan babu abin da yake mun daɗi. Ba wani abu ni da yake mun daɗi. Babu shi. Ba wani abin da yake mun daɗi ni. Ba wani abin da yake mun daɗi a duniya. Na ma gwammaci ma in tafi yanda malam in ya tafi. Wala na gwammaci haka. Wala ba na baƙin cikin zuwa wajen da malam ya je, matuƙar zan cika da imani. Da haka wanda yake da irin wannan kalaman shi tsoro yake ji, to ka sani ni dama ba abin da yake mun daɗi yanzu. Babu abin da yake mun daɗi. Da haka Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, amma ba za a yaudare mu da fili ba. Wannan kawai shine magana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Shin wannan zarge-zarge da aka yi shin yana iya zama gaskiya ko dai magana ce kawai irin taso, ko kuma hange ne da suke da shi dangane da haka? Eh to, za mu iya tabbatar da cewa maganar nasu na iya zama gaskiya. Domin mun samu labarin cewa mutane da dama an musu guba ta hanyoyi da dama wanda yake iya cutar da lafiyarsu, wanda daga ƙarshe za su yi ta rashin lafiya, daga ƙarshe su mutu. Amma dai shi Dr. Idris ɗin bai bayyana cewa akwai wani alama da ya nuna haka ba, ko da ya je asibiti ko makusantansa ba su fitar da jawabai makamantan haka ba. Amma dai komai na iya tabbata, kuma duk abin da ya tabbata bai faruwa sai da izinin Allah. Babban dai abin da Dr. Idris yake buƙata shine addu'a. Jim kaɗan dai bayan irin wannan mutuwa da Dr. Idris ya yi, wanda yake cika da izza da karama, sai ga wasu jawabai da muke ganin ake yadawa Wanda dai ba mu da tabbacin hakikanin ingancin su kan cewa gwamnan Bauchin ya ba da dama a maiwa da ta Idris filinsa wanda ya ƙwace, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya haɗa shi faɗa da Ƙauran Bauchi. Ƙauran Bauchi dai da mutumin Dr. Idris ne, kuma suna matuƙar shiri tunda da ya hau mulki dai shikenan fa suka samu matsala wanda ba su samu damar shiryawa ba har ya koma zuwa ga Allah. Kuma Dr. Idris ya mishi miyagun addu'o'i wanda yake nuna ƙarshen nasa ba zai yi kyau ba. Muna fata wanda ya zama izina ga dukkan wanda yake ƙoƙarin danne wato ainihin haƙƙin mutane ba bisa ƙa'ida ba. Kuma ya kamata shugabanni su ringa mutunta malamai, domin kuwa irin wannan mu'amalar da suke wasu malaman addini bai dace ba, domin sun so su ga bayan da ta Idris ko su wulaƙanta shi ko su tozarta shi, amma Ubangiji ya ki bisa gaskiyar da yake kai da ikhlasi, domin duk mutanen kirki Allah baya bari su tozarta. Wannan kuma ya ƙara masa izza da ɗaukaka a duniya, kuma da'awarsa ta ƙara faɗi ta yadda mutane ba su san da shi ba. Yanzu kowa ya san da Dr. Idris musulmi ne kai ko ba musulmi ba. Muna fata Allah ta'ala ya karɓi shahadarsa, Allah kuma ya yafe masa, ya sa kuma can ɗin da ya tafi ya fi nan ɗin.